Malam Harsanu Yunusa Guyaba, me za ka ce akan wannan umarni na gwamnatin Tinubu cewa ministocinsa da suka fito daga arewa su koma gida domin kare muradunta?
Wato idan ka ɗauki wannan umarni da aka bayar a siyasance, akwai yana tattafe da ruɗewa. Ai ayyukan gwamnati wanda zai inganta rayuwar al'umma shi ne yake kare mata mutuncinta, ko da ta turo wakili ko da bata turo wakili ba. To su zo su ce a'a, farashin fetur da aka ƙara ƙarya ne ko gaskiya? A hauhawa farashi su ce a'a, wannan shi ma ƙarya ne, gwamnatin tarayya bata san da shi ba, ko kuma a yanzu ne ta san da shi. A matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya, shin gangan ne ko kuma a'a wasan yara ne, ko kuma a'a eh da sanin gwamnatin ake yi? Wayannan abubuwa su ne ya kamata su zauna su yi la'akari daga cikin abubuwan da aka yi alkawura a lokacin yaƙin neman zaɓe, wato lokacin da ake son ƙuri'ar al'umma. Waɗanne abubuwa ne aka cimma, me aka aiwatar da shi wanda yanzu talakan arewa zai ce eh lalle yanzu kan ya gamsu da yadda gwamnati nan take gudanar da al'amuranta? Saboda haka wannan ni a fahimta ta akwai ruɗewa, akwai an rasa ma ina aka sa gaba. Wannan shine kawai ni fahimta ta.
Baka ganin su waɗannan ministoci tare ake zama da su a zartar da duk wata buƙata na yin ayyuka?
Idan aka zauna da su, waye kuma yake saka hannu ya yadda a amince a je a aiwatar? Ba shugaban kasa ba ne? To an sa hannu an aiwatar, ba wai a zauna a ce za a yi kaza, za a yi kaza. Shi ne muke cewa implementation, wato aiwatarwa ita ce matsala. Me aka zayyana? Yanzu mu ɗauki misali, yanzu kamar jiha ta Bauchi, wani abu ne aka zo da shi aka aiwatar a wannan shekara 2 da gwamnatin tarayya ta yi, wadda daga gwamnatin tarayya? Sai a zo a gaya mana, a ce mana ga inda aka yi, da kuma dukkan faɗin arewacin Najeriya din, menene ya zuwa yanzu aka yi, in an auna da yawan dukiya da wannan ƙasa Allah ya bata ake rabawa a tsakanin su masu mukami. Don an zauna da su ai ba shine cewa ille an aiwatar da abun ba.
Kana ganin yanzu kai a fahimtar ka ba wani aiki da gwamnatin nan ta yi a waɗannan kusan shekaru 2?
Eh to, na farko dai lalle mun tabbatar da cewa harhawa farashin kayayyaki za a iya sa shi ɗaya daga cikin irin ƙoƙarinta. Sannan kuma shi kansa farashin fetur an cilla shi zuwa sama yadda yanzu ababen hawa sun yi kaɗan kuma zirga-zirga ta yi karanci. Sannan harka tsaro ma har yau shi ma dai ba mu san ina aka tsaya ba, amma ana dai ci gaba da fuskantar matsaloli irin na tsaro. Duk wannan abubuwa da iya faɗan su.
Ba ku gamsu cewa gwamnati ta yi wani abu ba kenan?
To ai wato ka gane, ita fa siyasa da kuma ayyukan da za a yi a siyasa na 'yan adam ne, 'yan adam ne suke aiwatarwa, 'yan adam ne kuma ake yi wa. A zo a nuna mana, ai abu ne mai sauƙi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai a bayyana, ba wani abu ɓoye a cikin. Yanzu misali maganar haƙar man fetur da ake cewa za a yi, iya zuwa yanzu ina tabbatar maka cewa guri ne wanda ma an killace shi gaba ɗaya, ba kowa ya isa ya je gurin ya ma san me ake yi ba.
Kana nufin ba aikin haƙar man Alƙalerin da aka yi ta alkawari a kai?
Shi ne ai nake gaya maka, yanzu a yanzu a killace gurin yake.
Hassanu Yunusa Guyaba, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
To Allah saka, yi ma na gode.